Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Mama Isan. Ko da Adamsi ya shiga falon babu kowa, kai tsaye ɗakinsa ya nufa don damuwa ce fal a tattare da shi. Sautin kukan Amina ya ji yana tashi daga ɗakinta, cikin tashin hankali ya nufi ɗakin nata. Tura ƙofa ya yi, bakinsa ɗauke da sallama. Kukanta kawai take yi ba tare ta san ya shigo ɗakin ba. A hankali ya tako har gabanta. Jin motsin mutum ne ya sa ta ɗago kai ta kalle shi, miƙewa tsaye ta yi ta zuba masa idanu kamar wacce ta ga sabon halitta. Faɗawa jikinsa ta yi tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Tausayin Adamsi ne ya kama ta, hannayensa ya sa ya ɗago ta daga jikinsa ya ce, "Menene ya faru kike kuka?" Shiru, babu amsa, sai ajiyar zuciyar take saukewa. Na ce, "Menene ya same kike kuka? Ko kuwa rasuwa aka yi ne?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a, daga nan ta ci gaba da kukan da take yi. Ya ce, "To ki faɗa min me ya saka ki kuka haka?" Girgiza kai ta ƙara yi tare da cewa babu komai. Ya ce, "Ban yarda da cewa babu komai ba. Haka kawai za ki zauna ki ta rusa kuka ba tare da wani dalili ba?" Kai ta jinjina masa alamar e. Girgiza kai yayi tare da cewa, "Sai dai idan za ki ɓoye min ne. Mafarki na yi da ya firgita ni. Shi ya sa kaga ina kuka." Duk yadda Adamsi ya lallaɓa Amina akan ta faɗa masa abin da ya same ta har ya sanya ta kuka, ƙin faɗa masa ta yi, haka ya gaji ya ƙyale ta. Da ya samu ta yi shiru ta daina kukan ne ya nufi hanyar ɗakinsa, har ya kai bakin ƙofar ya juyo ya kalle ta ya ce, "Na hango motar Umma da za mu shigo layin nan, lafiya dai ko?" Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Lafiya ƙalau, ta shigo ne kawai mu gaisa, kuma wannan kukan da kike yi bai da nasaba da zuwanta. Ko da ta shigo har ta fita lafiya ƙalau. Bayan fitarta ne kaina ya soma ciwo bayan mafarkin. Kin sha magani?" Ta amsa masa da eh ta sha. Ya ce, "To ki samu ki kwanta." Nufar gado ta yi ta kwanta kamar yadda ya umarce ta. Shi ma fita ya yi tare da barin ɗakin, kai tsaye ya nufi nasa ɗakin. Zama ya yi a kan kujera tare da jingina bayansa ya shiga aikin tunanin da ya saba yi. Don labarin haukacewar Hauwa'u da mutuwar Fauziya sun girgiza shi sosai. Hawaye ne suka fara gangarowa daga idanuwansa, a hankali ya furta, "Allah kai ka san sirrin ɓoye da na fili, Allah ka iya min abin da ba zan iya ba, Allah ka magance min matsalata." Wayarsa ce ta fara ƙara, dubawa ya ga masinjansa ne na Kaduna. Ɗagawa ya yi tare da sallama, daga can ɓangaren manajan ya amsa sallamar tare da faɗin, "Barka da warhaka yallaɓai." "Yauwa, barka ka dai, akan maganar da muka yi ɗazu ne, na tanadi komai tunda ka ce a fitar da komai na gidan a zuba sababbi. Gidan ma a sabunta shi, to duk an fitar da komai na gidan kamar yadda ka buƙata. Amma kayan da aka fitar daga cikin gidan yaya za a yi da su? Ka ba wa masu buƙatar su." "To yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya ƙara buɗe. Yanzu idan an gama sabunta gidan sai a yi odar sababbin furniture da kayan kicin ko?" "Eh, babu matsala." Daga nan suka yi sallama ya katse kiran. Farin ciki ne kawai ya lullaɓe manaja don ya san cewa wasu daga cikin kayan za su zama nasa. Ba komai ne zai bayar ba, domin kayan ba wani tsufa suka yi ba, ƙura ce kawai. Gaba ɗaya kayan falon guda biyu, saitin kujeru ne guda biyu da gado da ke ciki, kowanne bedroom guda huɗu sai da aka fitar da su, da fridge da freezer da gas da kayan kicin da labulaye da kafet. Komai dai sai da aka fitar aka canja sababbi a cikin gidan. Sake kiran wayar manaja ya yi, inda cikin rawar jiki ya ɗaga kiran tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hello yallaɓai, ina jin ka." Ya ce, "Ka samo min mai gadi da zai zauna a gidan ya dinga kwana. Ka san wancan mai gadin tun da ya yi jinya ya koma ƙauyensu bai dawo ba. Ni ma kuma ban nemi wani ba, so yanzu ina buƙatar mai gadi." "Ok, babu damuwa yallaɓai. Zan sa a samo ko mai gadin kamfaninka ne, idan na yi masa magana zai yi saurin samo mana. Don kwanakin baya ba a yi sati 2 ba ya zo ya same ni wai abokinsa na son aiki ko na gadi ne. To zan masa magana sai ya kawo wancan ɗin idan bai samu aikin ba." "Ok, to shikenan. Ka bincika ɗin sai na ji ka." Daga nan suka yi sallama ya katse kiran wayar. Humaira kuwa tana tafiya ɗauke da bokitin tallar doya da take yi, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewar ƙarfin hali kawai take yi, amma tana jin jiki sosai. Tafiya take yi tana ɗingisa ƙafarta da Inna Habi ta buga mata itace, ga duk inda ta taɓa a jikinta ciwo ne, sai kuma wasu wuraren da suka ɗori ruwa sun yi ɓaro-ɓaro, musamman ta cikin rigarta da gefen ƙugunta. Gashi ba ta jin za ta iya yawon tallar nan da ta saba saboda yanayin tafiyarta, ƙafarta na ciwo sosai.
Ƙarasawa ta yi wani ƙofar gida da maza ke taruwa, ta yi sallama ta ajiye robar doyar. Dama kullum suna siya idan ta kai musu wannan doya. Don haka suna ganin ta suka fara tambayar ta. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Humaira, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, ina wunin ku?" Wani dattijo da ke gefe ya ce, "Ruwan zafi ne ya zube miki a jiki ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. Sai ya sake tambayar ta da cewa, "Ga jikinki nan duk ƙunar wuta?" Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, ta ce, "Duka na aka yi." Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen suka haɗa baki da mamaki suka ce, "Duka kuma?" Kai ta jinjina alamar e. Wani daga cikinsu ya ce, "Wani irin duka ne da za a yi miki jikinki ya yi haka?" "Da itacen bakin wuta ne shi yasa." Salati suka saki tare da tambayar ta wane ne ya yi mata haka. Nan ta faɗa musu cewa matar babanta ce, aiko suka shiga tsine wa Inna Habiba babu ƙaƙƙautawa. Malam Kallamu ne ya yi sallama ƙofar gidan abokinsa Malam Musa. Baya nan sai Inna Habi ta amsa ta sanar masa baya nan. Yana shirin barin ƙofar gidan sai ga Malam Musa ya ƙaraso zai shiga gidansa. "To Malam Kallamu, kai ne da rana tsaka?" "Eh wallahi ni ne." Hannu ya miƙa masa suka gaisa ya ce, "Sauri nake yi zan koma bakin aiki na. Samu ne yasa na zo neman ka." Murmushi ya yi tare da cewa, "Alhamdulillah, yauwa abin da ya sa na zo na same ka saboda maganar da ka zo har wajen aiki na ka same ni kan cewa kana neman aiki ko da gadi ne irin wanda nake yi. Hakan ya sa na samu manajan kamfanin da nake gadi ya ce yanzu babu." Kai Malam Musa ya jinjina ya ce, "Eh haka ne kan, babu shakka. To yanzu aikin gadin ya samu, sai dai ba irin nawa ba ne, ban sani ba ko za ka iya yi. Gadi ai gadi ne, ko ba haka ba?" Ya ce, "Eh haka ne, amma nawa gadin ƙarfe 7 na safe ne zuwa 7 na magariba na tashi. Akwai security da ke kwana yana gadi. To kai kuma naka yanzu na zama ne dindindin, wato nan zaka dinga wuni kana kwana. Akwai ɗakin ka daban ɗaki a cikin gidan. Kowane lokaci kana nan idan zaka iya, don irin wannan aikin 'yanci rani sun fi yin sa, amma kai na ga kaga kana da iyalanka a kusa." "Babu komai, zan iya, na gaji da zaman da nake yi na rashin abin yi, ga wulakancin Habi akan abin da take wa Humaira, saboda bana kawo abinci, shi yasa bata kallo na a matsayin mai gida. Yanzu haka abin da yasa na bar gidan kenan, amma ban samu abin yi ba. Na amince zan yi. A gidan wane ne?" "Shugaban kamfaninmu ne, shine zai dawo nan da zama. Yanzu haka ana kan gyaran gidan ne. An ce gobe na zo da kai." "Masha Allah, to shikenan. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ai sai mu tafi na fara aikin ko?" Kai Malam Musa, "Tun yanzu?" "Eh mana, mu tafi kawai, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, kuma a bari ya huce shi ke kawo rabon wani." "To shikenan, ai sai mu tafi ɗin." Malam Kallamu ya tada mashin ɗinsa, Malam Musa ya hau bayan mashin ɗin suka bar ƙofar gidan. Jama'ar da ke siyan doya wajen Humaira sai tausaya mata suke yi, ganin yadda jikinta duk ya farfashe, wani wurin kuma ya ɗori ruwa. Wani daga cikinsu ne ya ce, "Amma duk yadda aka yi ba mahaifiyarki ce ta dake ki ba ko?" Kai kawai ta jinjina ba tare ta yi magana ba, inda ya ci gaba da cewa, "Daga gani wannan ba zai wuce sharrin kishiyar uwa ba. Allah ya saka miki wannan cin zalin da ta yi miki." Nan dai mutanen da ke wajen suka dinga Allah wadai da hali irin na Inna Habi. Bayan sun kammala siya sun bibbiya ta kuɗin ne ta tashi daga wajen. Ta ci gaba da tafiya tana ɗingisa ƙafafuwa. Wasu samari guda biyu ne suka kalle ta, ɗaya ya ce, "Ke doya, zo nan." Kallon su ta yi ta ƙarasa kusa da su tare da ajiye robar doyan. Ɗaya ya kalle ta ya ce, "Saka min ta 150, shi ma wannan ki sa masa 150." Ya ciro 300 ya bata. Ta karɓa ta zuba masa doyar, sannan ta zuba masa yaji da man ƙuli-ƙuli. Tashi ta yi tana ɗingisawa ta miƙa musu. Ɗaya ya kalli abokinsa ya ce, "Wannan kamar gurguwa ce ko? Na ga yadda take tafiya." Ɗayan ya ce, "Tana yawan bin hanyar nan, ba gurguwa ba ce, sai dai ko idan ƙafar ce ke mata ciwo." Ita dai bata ce musu komai ba, ta zauna tana jiran su gama su bata roba ta ƙara gaba. Da suka kammala cin abincin sai suka bata robar ta ƙara gaba. Tana tafiya tana ɗingisa ƙafarta, ga yunwa da ke ƙwaƙular cikinta, ga doya tana gani babu halin ta ɗauka ta ci. Don ko guda ɗaya ta ci, sai Inna Habi ta mata dukan kuɗinta, shi yasa duk yunwa da take ji ba ta taɓa mata kayan talla. Ko da su Malam Musa suka ƙarasa kamfanin, Malam Kallamu ne ya yi masa jagora har zuwa ciki. Sai da aka shiga aka sanarwa da manaja zancen ƙarasowarsa, suka jira ya ba da izinin shigowarsu suka shiga. Nan dai manaja ya yi wa Malam Musa bayanin gidan da zai dinga gadi da kuma dawowar mai gidansa, kuma ya kasance kullum yana bakin aiki banda yawo in dai ba aikensa aka yi ba ko kuma wani ƙwaƙƙwaran dalili. Ko Malam Musa ya ce ya amince. Ƙarshe suka yi masa sallama, ya ciro kuɗi kimanin 5,000 ya miƙa Malam Musa tare da yi masa bayanin daga gobe da safe aikinsa zai fara. Sallama suka yi masa suka fice. Malam Musa ya ɗauki 2,000 a cikin wannan kuɗin ya miƙa wa Malam Kallamu, amma ya ce ba zai karɓa ba. Ko da ya koma gida bai ga Humaira ba, sai dai Salma ta dawo daga makaranta. Tana zaune a kan tabarma tana cin doya.
Sallama yayi, Inna Habi ta amsa masa, ya shiga ciki bai ce komai ba. Haka zalika su ma babu wacce ta yi masa sannu da zuwa. A zuciyarsa yana murnar samun aikin nan da yayi. Ya kalli Salma da cewa, ke baki ganni ba ne ko ni ne zan gaishe ki? Sharaf Inna Habi ta karɓe da cewa, a'a malam, akan me daga dawowarka zaka wuce haushinka akan yarinyar nan? Dama ka tsane ta, ba son ta kake yi ba. Jinjina kai yayi ya ce, ki ci gaba da goyon bayan yarinyar nan, kin ji? Ina matsayin ubanta baki nuna mata muhimmanci na ba. Ko da yake daga gobe ne ai ba za ku ganni akai akai ba, ballantana raina ya dinga ɓaci. Malam, ban gane abin da kake nufi ba, ba dai bulaguro za ka yi ka bar mu ba. To wallahi ba zai yiwu ka tafi ka bar ni da waɗannan yaran ba, sai dai ka tafi da waccan shegiyar yarinyar mai kama da aljana. Kar ki damu, ni kaina ina tsoron tafiya ta in barta a cikin halin da take ciki. Da ina da hali, wallahi da kafa ta kafar yarinyar nan Humaira, amma sai dai kash, babu halin tafiya da ita. To wai ma dai tukunna ina zaka tafi ka bar ni ne? Kafin ya yi magana suka ji sallamar Humaira. Ganin yadda take tafiya ne da raunuka a jikinta, ya sa Malam Musa cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Humaira, menene ya same ki haka? Kuka ta saka masa tare da matsawa kusa da shi tace, sanda dawowa Abba. Janyo ta yayi ya riƙe hannunta ya ce, menene ya same ki haka ne ‘yata? Na ga yadda kike tafiya, duk yadda aka yi akwai targaɗe a ƙafarki, ga jikinki kamar ƙunar wuta. Inna Habi ce cikin gadara da takama ta ce, eh, ni ce nan na dake ta. Kallon mamaki yake mata. Yanzu Habi, wannan duka duka ne saboda rashin imani da tausayi irin naki? Kwarai kuwa, ko yanzu ta sake yi min laifi irin wanda ta yi min, to wallahi sai na mata duka wanda ya fi wannan da na yi mata. Yanzu har akwai laifin da yarinyar nan za ta yi miki wanda ta cancanci irin wannan hukunci? Kwarai kuwa, tun da gashi nan na yi mata, akan menene ba zan yi mata ba? In ɗora mata kokon saidawa ta fita har ta yi sakacin da za a sace min kuɗi, sannan ka ce wai ba zan dake ta ba? Wallahi dole ne in daki kuɗaɗe na. Yanzu bayan an sace kuɗin kika yi mata dukan kuma kika sake ɗora mata wani tallan? Eh mana, ai dole. Tunda an sace kuɗin, da wani kuɗi za mu samu na cefane, tunda da kai da babu duk ɗaya ne a cikin gidan nan, ko ba haka ba? Ajiye bokitin ta yi, sannan ta miƙa wa Inna kuɗin cinikin da ta yi, ƙirgawa ta yi ta ce, Allah ya taimake ki, sun cika cif cif. Murmushin takaici Malam Musa ya yi. Ita kuma Inna Habi ta ci gaba da cewa, ki je cikin tukunyar can kan murhu ki ɗebi sauran tuwo ki ci. Mamaki ne ya kama Malam Musa ya ce, yanzu duk wannan wuyar da ta sha da tallan doyar duk ba za ki iya bata abincin kirki ba sai sauran tuwo na jiya? Ita wannan da take cin doyar fa, ita ai kuɗin uwarta take ci, ko ba haka ba ne? Humaira ce ta nufi wajen tuwon ta duba tukunyar, wani guntu ne ko isanta ba zai yi ba. Sannan gashi babu miya. Kallon Inna tai ta ce, Inna, tuwon mitsitsi ne fa kuma gashi babu miya a ciki. Eh, ki ci haka nan, idan an tuƙa sabo sai ki ci. Malam Musa ya kalle ta tare da cewa, ya kamata ki gasa wa yarinyar nan jikinta dan akwai ciwo a ciki sosai fa. Sai dai kada ta warke wallahi, amma ni kan bani da wannan lokacin. Kallon Humaira yayi tare da cewa, maza zuba ruwa a ƙaramar tukunyar nan, bar na leƙa shago na siyo miki indomi ki dafa, kin ji ko? Murmushi ta yi don rabanta da ta ci indomi tun mahaifiyarta na da rai. Wallahi bata isa ba, akan me zaka yi hakan? Ko me ta tuna sai kuma ta yi shiru ta ce, shikenan ai, je ka siya mata. Fita ya yi, ita kuma Humaira ta ɗora tukunya a kan wuta. Yana kawo mata ta dafa indomi ta zuba attaruhu da albasa. Bayan ta dahu ne ta zo ta sauke, tana shirin ɗebo ruwan zafin gasa ciwo daidai lokacin da Malam Musa ya alwala zai tafi masallaci don yin sallar la'asar. Fitarsa ke da wuya. Sai Inna ta yi wa Salma alama da hannu akan ta je ta ɗauko tukunyar indomi ɗin. Bayan Humaira ta ɗora ruwan gashi kenan sai ga Salma ta ɗauki tukunyar indomin. Ina kuma za ki kai min abinci? Gidan uwarki zan je na kai miki. Akan me zaki zagi uwata? Bata kula ta ba, ta kai wa Inna tukunyar, nan suka raba indomin gida biyu, ta ɗauki rabi ta bawa Salma rabi suka fara ci. Inna ta ce, maza ki sauri ki cinye kafin ya dawo daga masallaci ya tarar muna ci. Kallon Humaira ta yi da ta durƙusa tana kallon su. Hawaye na fitowa daga idanuwanta ga azababban yunwar da ta addabe ta. Murya Inna ta ji tana cewa, kuma wallahi idan kika sake kika faɗa wa mahaifinki, wallahi idan ya fita ya bar mu a gidan nan sai na kusan kashe ki. Daga nan suka ci gaba da cin indomi ɗin su. Humaira ta koma ɗakin ta ta kwanta sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Adamsi tafiya yake yi a motarsa zai nufi gidan ummansa don ya yi mata sallama, gobe zai koma Kaduna. Ban kwana yake shirin zuwa ya yi mata. Wasu ce ta fara ƙara, gefen hanya ya tsaya ya fakin sannan ya ɗaga wayar. Manajansa ne ya yi sallama tare da gaishe shi, shi kuma ya amsa ya ce, mai gida, an gama komai. Mai gadin ma an samu, gobe zai zo ya fara aiki. Ok, an samu mai gadin kenan. Eh, Malam Kallamu.
Ɗaya daga cikin masu yi mana gadin kamfani ne ya kawo abokinsa Malam Musa. Har mun yi magana da shi, gobe da safe zai fara. To shikenan, sannun ku da ƙoƙari, an gode. Babu komai yallaɓai, Allah ya kawo ka lafiya. Ya amsa da amin. Daga nan suka yi sallama, ya kashe wayar ya ci gaba da driving ɗinsa. Kai tsaye gidan ummansa ya nufa. Bayan ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya shiga ya parking. Gaisawa ya da mai gadin da sauran ma'aikatan gidan, sannan ya nufi ciki. Tsaye take sai kai da kawo take yi kamar mai Safa da Marwa. Sallama ya yi ya tura ƙofar. Dakatawa ta yi tana kallonsa, ya ce, "Umma, lafiya kuwa? Naga sai kaiwa da komowa kike yi, da alamar dai akwai damuwa ko?" Murmushi ta kakalo tare da cewa, "Babu komai babana, kada ka damu." Durƙusawa yayi ya gaishe da ita cikin girmamawa, ta amsa masa cikin walwala. Amma da ka kalle ta ka san hankalinta ba a kwance yake ba. Ya ce, "Umma, idan akwai wata matsala ne ki sanar da ni mana, babu abin da zaki iya ɓoye min, haka zalika ni ma ba zan iya ɓoye miki halin da nake ciki ba." Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Kada ka damu kanka, da akwai damuwa kai ma ka san ba zan ɓoye maka ba." "To shikenan, tunda haka kika ce ummana." Daga nan babu wanda ya sake magana har tsawon mintuna 2. Daga bisani ya kalle ta ya ce, "Umma, gobe zan tafi Kaduna, na zo ne na yi miki sallama." Sai ta ji gabanta ya faɗi, cikin dakiya ta ce, "Ni dai ban so za ka yi tafiyar nan ba babana, na fi son ya kasance kana tare da mu, muna ganin ka kana ganin mu." "Kada ki damu umma, zan dinga yawan zuwa insha Allahu. Na zaɓi na yi nesa da garin nan ne saboda abubuwan da suka faru a rayuwata. Wataƙila idan na nisanci garin nan zan samu sassaucin abin da nake ji a zuciyata, domin zan samu canjin rayuwa. Idan na fito na bi hanyar da ya kasance hanya ce ta unguwar ɗaya daga cikin matayen da na aura, ko kuma na yi niyyar bi, sai na ji abin ya dawo min sabo. Gara ni nisanci garin da abubuwa marasa daɗi suka faru da ni a cikinsa. To shikenan, tunda ka matsa ba zan hana ka ba. Sai dai in tambaye ka, shin za ka tafi ne da matarka?" "A'a umma, ni ne kaɗai zan tafi, sai dai zan dinga zuwa weekend. Amma ya kamata ka tafi da ita gaskiya, tunda kana da gida a can. Ko dai yaya kana tare da iyalinka ai yafi babu ko?" "Haka ne kam, zan tafi da ita, amma da farko ina so na je na ga yanayin wajen, idan ya so daga baya zan sa driver ya ɗauko ta." Ba haka ta so ba, sai dai babu yanda za ta yi tunda bai ce ba zai tafi da ita ba, don haka ta yi masa fatan alkhairi. Ya miƙo kuɗi ya bata kimanin ₦200,000, ya ce, "Gashi wannan umma, ki riƙe a hannunki, sannan kuma idan akwai wani abu da kike buƙata ko kuma ya ƙare sai ki kira waya, zan sa a kawo har gida. Kada ka damu, ai abincin da suke store da naman da suke fridge duk za su kai mana wata ɗaya ma ba su ƙare ba. To idan dai da wani abu sai a sanar da ni ko ta waya ne." "Shikenan, Allah yi maka albarka kaji." Ya amsa da amin ummata. Hira suka ɗan taɓa, daga bisani suka yi sallama ya tafi. Bayan tafiyarsa ne ta kira Amina a waya ta ƙara ziga ta tare da yi mata mummunar huɗuba akan ta dage dole sai ta bi Adamsy Kaduna. Gidan su Sadiq abokinsa ya nufa, nan ma ya yi masa sallamar bankwana sannan ya nufi gidansa. Kasancewar lokacin sallar la'asar ya yi, ya sa ya tsaya a wani masallaci ya yi sallah kafin ya nufi gidansa. Ko da ya isa gida, kai tsaye ɗakin Amina ya nufa. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama a bakinsa, ta amsa masa. Kallonta ya yi, ta sauke akwati tana loda kaya a ciki, akwatuna ne guda uku. Ya ce, "Kayan me kike haɗawa haka kamar wacce take shirin barin gari?" "To ba garin zan bari ba, ina kuma za ki je? Kaduna mana, ai ƙafa ta ƙafarka. Wai ba na faɗa miki cewa wannan tafiyar ni kaɗai zan yi ta ba ne? Sai daga baya ne fa sannan za ki biyo ni." "Ni fa ban yarda ba gaskiya." "Amina, yaushe muka fara jayayya da ke haka? Ba na son gardama fa, kawai ki yi abin da na ce miki idan ba so kike mu samu matsala da ke ba." Daga nan ya fita ya bar ta a ɗaki. Ɓangaren Humaira kuwa, tunda ta shiga ɗaki bayan Inna Habi da Salma sun cinye mata indomin da ta yi wahalar dafawa, ga yunwa sai kwakular cikinta take yi, tana kwance tana faman kuka tana riƙe da cikinta da ke mata ciwo saboda tsabar wahala da azaba. Ko da Malam Musa ya dawo daga masallaci, ya tarar da Inna Habi da Salma zaune, lokacin har sun kammala cin indomi. Kallon su yayi tare da cewa, "Ina Humairan take?" Salma ce ta yi saurin cewa, "Yanzu nan ta kammala cin indomi ta shiga ɗaki wai za ta huta." Kai tsaye Malam Musa ya nufi ɗakin da Humaira take. Ganin ta kwance ta juya baya da alama bacci take yi, don haka ya juya ya koma wajen Inna Habi ya ciro kuɗi ₦3,000 ya bata. Washe baki ta yi ta ce, "Malam, ina kuma ka samu kuɗi haka?" "Wani mutum ne ya bani so akan ubangidansa zai dawo garin nan da zama, to ni ne wanda zan dinga yi masa gadi, shine ya bani kyautar 5,000, gobe da sassafe zan fara aiki." "Yanzu shi wanda ubangidansa ne zai dawo nan shine ya baka 5,000, ina kuma ga shi mai gidan nasa da za ka yi aiki a gidansa, ka ce lallai kakarmu ta yanke saƙa." Shi dai shiru ya yi yana sauraron ta, inda ta ci gaba da cewa, To ina sauran 2,000? Na ga dai 3,000 ka bani ko? Na siya wa Humaira indomi kuma zan riƙe wasu a hannuna. To can zaka dinga kwana kenan, kuma nawa za su dinga biyan ka? Eh, can gidan zan dinga kwana. Kuma ko nawa za su biya ni nima ban sani ba, dole sai mai gidan ya iso. To gaskiya sai dai ka bani sauran canjin da suka rage. Saboda tsawon lokaci baka ba da kuɗin cefane a gidan nan. Ni ce nake ɗaukar ɗawainiyar komai a gidan nan. Baka da kuɗin da zaka biya ni, don haka duka 5,000 ɗin zaka bani. Idan ya so na indomin da Humaira ta ci na yafe mata. Haka ta dinga zuba masa rashin mutunci har ya mika mata sauran kuɗin saboda masifarta. Misalin ƙarfe 10 na dare, Adamsu ya fito daga ban ɗaki sanye da rigar wanka a jikinsa, yana goge kansa da farin towel. Lotion ɗinsa mai ƙamshi ya shafa da body spray, sannan ya haura saman gado yana jiran shigowar Amina. Har ƙarfe 11:30 na dare yana jiran Amina, amma bata zo ba. Wayarsa ya ɗauka tare da lalubo wayarsa ya tura mata saƙo kamar haka: "Ina jiran ki." Bayan ya tura mata saƙon ne ya ajiye wayar, ita kuma tana kwance a ɗakin ta sai juyi take yi. Ta rasa hanyar da za ta bi akan tafiyarsa ɗin nan. Ƙarar shigowar saƙo ne ya shigo wayarta. Dubawa ta yi ta karanta, ta ajiye wayar. Bayan ta karanta saƙon ta yi tsaki tare da cewa, "Babu inda zan je, tunda har ka sa zan yi kwanan baƙin ciki, to kai ma sai ka yi kwanan baƙin ciki, don ba za ka ɓata min rai a banza ba. Sannan kuma ka nemi na biya maka buƙatarka." Jin shiru har ƙarfe 12 bata zo ba ne ya sa ya kira wayarta. Ringing ta yi amma bata ɗaga ba har ta tsinke. Jin kiran ya tsinke ya sa shi tunanin ko barci take yi, don haka ya miƙe tsaye tare da nufar ɗakinta. Tura ƙofar ya shiga tare da sallama, duka tunaninsa ta yi barci. Wutar ɗakin a kashe yake sai ya kunna. A can ƙarshen gado ya hange ta kwance, a tunaninsa bacci take yi. Kashe hasken ya yi, kai tsaye ya nufi kan gadon inda take. A firgice ta tashi tare da cewa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Hasken wayarsa ya kunna tare da cewa, "Amina, ni ne fa." "Eh, ai na san kai ne." "Au, kin san ni ne shine kike min ta'awizi kamar kin ga shaidani? To me ka zo yi ɗaki na? Baki ga kiran wayata ba ne ko baki ga saƙona ba ne?" "Eh, duka na gani." "To me yasa baki zo ba? Kai da ka matsu ai gashi nan ka zo ko, kuma duk da haka ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Don haka ba zai yiwu a ce ka ɓata min rai kuma ka zo ka ce wai na faranta maka rai ba." Mamaki ma ta bashi, duk da cewar wannan ba sabon abu ba ne a wajensu. Dama ko ya buƙace ta sai ta ga dama take yarda da shi, idan bata ga dama ba kuwa haka take hana shi kuma ya haƙura ya ƙyale ta. "Wai meye matsalar ki ne? Wannan abin da kike ƙoƙarin aikatawa fa jefa ki zai yi cikin fushin Allah. Mijinki ne ni fa, baki san duk lokacin da mata ta bijirewa shimfiɗar mijinta mala'iku tsine mata suke yi ba har gari ya waye? Ko kina son ki kwana cikin tsinuwar mala'iku ne?" Jin ta yi shiru ne ya sa shi tunanin ko ta haƙura ne, don haka ya sake matsawa kusa da ita. Ta ce, "Ka ga Adamsi, wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, yanda ka ɓata min rai, ni ma sai na ɓata maka, don haka ran kowa ya kwana cikin baƙin ciki." Duk da tsananin buƙatar ta da yake yi, haka ya haƙura ya koma ɗakinsa. Don inda sabo ya riga da ya saba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.